Bismillahir Rahmanir Rahim. Bari mu biya tukunna. Alhadisu sadisu, hadisi na shida. An Abi Abdullahi, an karɓo daga baban Abdullahi, Nu'manu bin Bashir, shine Nu'manu ɗan Bashir, radiyallahu anhuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu yarda. Ƙala, ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ƙulu, yana cewa, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lallai halak a fili yake, lallai kuma haram shi ma a fili yake. Wa bainahuma umur mushtabihatun, tsakaninsu akwai wasu al'amura masu rikitarwa. La ya'lamuhunna kathirun minan nasi, mafi yawan mutane ba su san su ba. Faman ittaqa shubuhati, duk wanda ya kiyaye wa shubuha, ma'ana abin da yake kama da halak da haram ta fusaku mabambanta, ta ɓangaren mu'amala ko ta ɓangaren halasci, to za ka ga abin yana kama da halak ta wata fuskar, ta wata fuskar kuma yana kama da haram. Kamar misali, mutumin da yake kasuwanci, sai aka zo za a sayi abu a gurinsa, aka tambaye shi akwai abu kaza, sai ya ce eh akwai. Nawa ne? Sai ya ce ₦500 misali. Kawai sai aka ɗauko 500 ɗin aka danƙa masa ba tare da ya je ya ɗauko ba. Ana ba shi wannan 500 ɗin, sai ya shiga cikin shagonsa, sai ya dudduba, ya dudduba, sai ya ga ai wannan abu ma ya riga ya ƙare, ya manta. To wannan karɓar kuɗin da ya yi shubuha ce, shubuha ce. A ƙa'idar shari'a ba za ka karɓi kuɗin mutum ba har sai ka je ka ɗauko kaya ka ajiye a gabansa ya gani. Sai ya ban tafin makauniya, ya miƙo maka kuɗi, kai kuma ka miƙa masa kaya. To shi kuma karɓar wannan kuɗin da ya yi, to shubuha ta shiga, ta shiga. Da ya je ya duba, ya duba, ya duba, ya ga bai gani ba, sai ya dawo da wannan kuɗin. Sai ce, a da Allah na je na duba ban gani ba, ungo kuɗinka. To wannan karɓar kuɗin da ya yi ya halastar da mutuncinsa. Wataƙila mai wannan siyan kaya ya daɗe yana ta nema bai samu ba. Kana zuwa kana gaya masa babu, sai ya ce, in ban da tsabar wulaƙanci, ka san babu za ka karɓar min kuɗina, waye kaza, waye kaza, ya gaya masa baƙaƙen maganganu. To wannan shi ne abin da yake haifar da shubuha. To wannan ya halastarwa da kansa mutuncinsa za a keta shi. Sannan kuma inda a ce da ya karɓi kuɗin har ma ya ba da su a je a yi wani abu, to tunda bai ɗauki kaya ya bayar ba, kuma zai sarrafa kuɗin wannan mutumin, to wannan kuɗin da ya karɓa zai ci shi, in ya ci ya ci haram, tunda ba haƙƙinsa ba ne. To mafi yawan mutane ba su san sa ba ita wannan shubuhar. Kamar mai niƙa, bai yi niƙa ba, ya dai faɗi kuɗin niƙansa naira kaza ne, sai aka ɗauki kuɗin aka ba shi. Karɓar kuɗin da ya karɓi shubuha, ya karɓi shubuha. Saboda idan har bai yi niƙan ba, mai niƙa ya je ya dawo lokacin da aka ce da shi ya zo ya ɗauka, sai ya tarar ba a yi niƙan ba, to ya samu damar da zai zazzage wannan mai niƙan tsaf, ce ka san ba za ka mun ba, ka karɓi mun kuɗina. Amma da bai karɓa ba fa, haka ba za ta faru ba. Kuma in har ya ci wannan kuɗi ya ci haram, tunda ba haƙƙinsa ba ne, bai zama mallakinsa ba. Sannan kuma ko ɓangaren abin da ya shafi ga su nan ayyuka mabambanta, waɗannan su ne gaɓoɓi waɗanda mutum sai ya sa kulawa ƙwarai da gaske zai kiyaye shubuha. Kuma Annabi ya ce mafi yawan mutane ba su san su ba. Sannan sai ya faɗi idan mutum ya kiyaye shubuha, to ya kiyaye abubuwa guda biyu. Idan kuma mutumin da ya zamanto bai kiyaye shubuha ba, to ya halastarwa da kansa keta masa abubuwa guda biyu. Na farko sai ce faman ittaqa shubuhati, duk wanda ya kiyaye cin shubuha, ma'ana ya kiyaye duk inda shubuha take zai kiyaye, ba zai sake ya aikata ta ba. Faqad istabara'a li dinihi wa irdihi, haƙiƙa ya kuɓutar da mutuncin addininsa, sannan kuma ya kuɓutar da mutuncin kansa, ba za a keta masa su ba. Idan musulmi ne ya aikata wannan abu, misali ya karɓi kuɗin wanda ba musulmi ba, sai ya kasance kuma kuɗin Da ya karɓa, shi mai wannan bai samu abin da yake so a hannun musulmi ba, sai ce ai musu addinin nasu ne, sai su dinga haka. Shikenan ya janyo an keta mutuncin addini. Ya ce wa man waqa'a fi shubuhati, duk wanda ya faɗa cikin cin shubuha, komai ya zo ya karɓa, komai ya zo ya karɓa da shubuha, sai ce waqa'a fil haram, ya ce wannan mutumin ya faɗa cikin cin haram kai tsaye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba mu misali wanda za mu fi fahimta sosai yanayin yadda shubuha take. Sai ce mana karra'i yar'a haula hima, ya ce kamar mai kiwo ne da yake kiwo a gefen shinge. Misali gefen gona ce kawai, sai wani mai dabbobi sai zo zubar da dabbobinsa, sai yake kiwo a gurin, suna cin ciyawa. Kuma yushaku an yarta'a fihi, ya kusa ya faɗa ya dabbobin su ci wannan amfanin gona. Daidai wannan lokacin da zaka kaddara mai gonan nan ya zo ya ga dabba ga ta a bakin gonarsa gab da amfaninsa za ta ci, akwai kalmar da za a gaya masa yadda dabban nan bata ci ba? A ga babu. Duk irin yadda aka yi juyin juya halin da aka ce za a ci dabbobin nan ba, babu wanda ya ci amfanin gonan nan naka, wallahi ba zai yadda ba. Saboda menene? Kusancin dabbobin da gonar mai wannan. Dan haka ya ce karra'i yar'a haula hima, kamar mai kiwo ne da yake kiwo a gefen shingen wasu mutane, to yushaku an yarta'a fihi, ya kusa ya je ya dinga kiwo a ciki. Ya ce ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ku saurara, wa inna li kulli malikin hima, lallai kowane basarake yana da iyaka. Ala, ku saurara, wa inna himallahi maharimahu, lallai iyaka ta Ubangiji su ne abubuwan da ya haramta, su ne iyakokinsa da za mu je na tilka hududullahi fala taqrabuha. Wani gurin kuma ya ce mana tilka hududullahi fala ta'taduha, wayannan iyakokin Allah ne, kar ku kusance su. Wayannan iyakokin Allah ne, kar ku keta su, kar ku sake ku tsallaka su. Daga cikin iyakar da misali za mu bayar da ita shine Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana la taqrabu zina, lalle kar ku kusanci zina. Kusantar ta ma Allah subhanahu wata'ala ya haramta. To haramcin cewar kar a kusanta shine mafi tsanani fiye da a ce maka haramun ne ka aikata zina. To kaga kenan iyakar Ubangiji shine ka zo kai mu'amala da abin ya halasta maka. Yin ta'addanci ma na ƙetare iyaka shine mutum ya je ya afka zuwa gurin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta masa. Ala, ku saurara, wa inna himallah wa inna fil jasadi mudghatan, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wannan tsokar idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, idan kuma ta ɓaci dukkan jiki ya riga da ya ɓaci. Ala wahiyal qalbu, ku saurara ku ji, ita ce zuciya. Wannan zuciyar za ka gani la'akari da irin yadda na ɗan naman yake ɗan ƙanƙani ne. Wannan zuciyar in ta lalace dukkan mutum ya lalace. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Yana da fa'ida ƙwarai a je a samu a yi haddan shi. Alhamdulillah. Na'am. Zan faɗa kuna faɗa. An Jamil, ina ganin iya haka kawai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hadith 30, hadisi na 30. An Abi Tha'labata, an karɓo daga baban Sa'alaba al-Khushani, shine mutumin garin Kushan. Jurthum bin Nashibi, Jushibi dan Nashibi, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala farada fara'ida, lallai Allah maɗaukakin sarki ya farlanta farillai, fala tudayyi'uha, kada ku tozartar da su. Wa hadda hududan, ya yanka iyakoki, fala ta'taduha, kada ku ƙetara su. Wa harrama ashiya'a, ya haramtar da wayansu abubuwa, fala tantahikuha, kada ku kakketa su. Wa sakata an ashiya'a, yayi shiru ga wasu abubuwan bai ce komai a kansu ba, rahmatan lakum, dan jin kai ne a gare ku, ghaira nisyanin, ba dan mantuwa ba, fala tabhathu anha, Kada ku yi bincike a kansu. Hadisin hasanun, hadisin mai kyau ne. Rawahu Daraqutni, Daraqutni ne ya rawaito shi, wa gairuhu, da waninsa. A ƙara? To, alhamdulillah.